Ga watan Maris shekarar 2024. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Aisha da kanun labarai.
To baba, shugaba Biden ya yi kira ga Majalisar Wakilan Amurka ta sahalewa ƙarin tallafin soji ga Ukraine yayin jawabinsa ga al'ummar ƙasar a daren jiya Alhamis. Rasha ta ce ta daƙile wani yunkurin tada bam bayan da dakarun tsaron ƙasar ce ta kashe ta harbe wani ɗan Belarus har lahira. Daga ƙarshe, ƙasar Sweden ta shiga ƙawancen NATO a matsayin memban ƙungiyar na 32.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana wa Amurka irin halin da ƙasar ke ciki, musamman game da tattalin arziki da kuma tsaron ƙasa, da musamman akan tsaron iyakan ƙasar.
To dama haka yan adawa dole, dama aikin adawa kenan su sa jama'a masu zaɓe su saka shakka a zuciyar masu zaɓe akan abin da shugaban Biden ke faɗa kenan wa Amerika. Ya zama cewa sun ci tun da su ma akwai masu goyon bayan su.
Kamar kowace safiyar Juma'a, yau ma muna tafi da shirin Manuniya na Isa Lawal Ikara, wanda a yau shirin zai mai da hankali ne akan nemo mafita game da matsalolin tsaro da tsadar rayuwa a Najeriya. Muna kuma ɗauke da nasihar Juma'a daga Sheikh Zulkarnaini, babban limamin masallacin Enugu Central Mosque. Muna kuma ɗauke da wato bayan wannan za mu kawo muku wato cikakkun labaran duniya, amma da farko za mu fara ne da shan kashin farko labaran.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya, ga labaran duniya. Shugaban Amurka Joe Biden ya buɗe jawabinsa ga al'ummar ƙasar akan halin da ƙasar ke ciki a daren jiya Alhamis, inda ya jaddada abin da ya ayyana da demokuraɗiyya na fuskantar barazana a faɗin duniya. Sannan ya yi kira ga majalisar ƙasar ta sahale akan tallafin soji, ƙarin tallafin soji ga Ukraine don kare kanta a yaƙinta da Rasha. Da yake jawabi ga 'yan majalisar ƙasar, Biden ya ce ya zama wajibi mu tunkari shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. 'Yan majalisar wakilan Amurka sun ƙi sahalewa wata buƙatar ƙarin tallafin soji na dala biliyan 95 na tallafin jin kai a ƙasashen waje, ciki har da tallafin soji ga Kiev na dala biliyan 61 don kare kanta daga hare-haren Rasha. Ya ce sakona ga shugaban Rasha Vladimir Putin, wanda nake da daɗaɗɗen sanayya da shi, ba za mu janye ba, ba za mu rutsuna ba, Biden ya faɗa. Shugaban ya kuma jinjina wa ƙawancen NATO, wanda ya ayyana da ƙawancen soji mafi girma da aka taɓa samu a faɗin duniya. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya yi alƙawarin ceto dukkanin ɗaliban makarantar da 'yan bindiga suka sace a jiya Alhamis. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin ziyarar gani da ido da jaje da ya kai ƙauyen Kuriga, inda 'yan bindiga suka sace sama da 'yan makaranta 200 yayin da suke shirin shiga aji.
Ba yaro da zai bace in Allah ya ko kafin zo wurin nan na magana da National Security Advisor, shugaban security na ƙasa, wato Malam Nuhu Ribadu, kuma a yanzu haka ana nana ƙoƙari, jami'an tsaro sun bijima, kuma insha Allah za mu da yaran nan dukkan su gida. Duk abin da za mu yi, in ya kama in zo ku riga ne kullum zo na da ku, za mu yi in Allah ya, domin ita gwamnati amfaninta kare dukiyar al'umma da rayukansu shine babban abin da gwamnati ta sa a gaba, kuma wannan abu ne wanda amana ne aka bamu, kuma in Allah yadda za mu yi ƙoƙarin muga cewa mun nemo haƙƙin al'umma mu gaba ke.
Hukumomi sun ce 'yan bindiga sun yi garkuwa da akalla ɗalibai 287, ya kuma kasance hari na da garkuwa da ɗalibai karo na biyu da aka yi a arewacin Najeriya a baya-bayan nan. Dakarun tsaron ƙasar Rasha FSB ta faɗa a jiya Alhamis cewa ta harbe wani ɗan ƙasar Belarus har lahira, wanda a madadin Ukraine ya yunkurin tarwatsa, wato ya yunkurin tarwatsa wani bam a ginin gwamnatin Rasha a yankin Karelia da ke arewacin ƙasar. Hukumar ta FSB ta ce mutumin ya yi wato ya yi yunkurin amfani da wani bam ƙirar gida domin kai hari a birnin Olonets, wanda ke da tazarar kilomita 250 daga kan iyakar Rasha da Finland.
Hukumar ta kafa wani bidiyo wanda ke nuna wasu jami'ai yayin da suka tunkari wani gini a yankin, sannan kuma aka ji ƙarar bindiga, daga bisani kuma aka ga gawar wani a ƙasa. Nan take Ukraine bata ce uffan ba a hukumance a game da aukuwar lamarin. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. A jiya dare shugaban Amurka Joe Biden ya gabatar da jawabinsa akan hali da ƙasar ke ciki a karo na uku, tare da jaddada manufofinsa ga Amurkawa. Batun tsaron kan iyakan kudancin wato ƙasar Amurka da ƙasar Mexico ne shine abin da ya ɗauki hankali a wannan wato jawabin nashi. Malam Aminu Yakubu Lame ɗan Najeriya ne kuma da daɗin mazaunin nan Amurka wanda yake sharhi akan siyasar Amurka, ya mana fashin baki akan jawabin na shugaba Joe Biden, yana mai cewa.
Gaskiya ya ƙoƙari, saboda ya duk yadda ake tsammani abin da ya kamata ya din ya yi a ra'ayina. Da ya fito, wato ya na farko ya faɗa mutane Amerikawa abin da ya yi tun da ya shigo gwamnati, ya gyara tattalin arzikin ƙasa, wato bisa ga yadda ya ɗauka. Tun da lokacin da ya shigo kusan shekara 3 da wani abu da suka wuce, saboda akwai da COVID, tattalin arzikin ƙasan yana lalacewa. To da ya zo kuma gaskiya ya gyara, tun da yanzu in ka duba abubuwa suna da gyaruwa sosai. Ya yi wato an samu ayyuka, sabbin ayyuka kusan miliyan 15 a ƙasar. Rashin aiki, wato unemployment, ya sauka kusan shekaru 50 da suka wuce ba tun bayan kusan shekaru 50 suka wuce ba ta ganin wato yadda ayyuka ke samuwa ba kamar na wannan shekara.
To, amma lokacin da ya ce ya yi ƙoƙarin samar da sabbin ayyuka wurin miliyan 15, na ga ɓangaren 'yan adawa sun yi wani ihu suna abin nan, kana ganin suna shakkan abin da yake faɗa ne?
To dama haka 'yan adawa dole, dama aikin adawa kenan su sa jama'a masu zaɓe su saka shakka a zuciyar masu zaɓe akan abin da shugaba Biden ke faɗa kenan wa Amerika. Ya zama cewa sun ci tun da su ma akwai masu goyon bayan su. Dole ne su dama aikin su, babban aikin su kawai su tabbatar cewa sun saka wannan shakka din akan abin da yake faɗa.
To, ya kaji jawabin da ya yi game da tsaron ƙasa, musamman ma game da tsaron kan iyakan kudancin Amerika?
Ai ya faɗa musu gaskiya. Ban sani ba kuma kila inda masu sauraro, wato irin wanda suka gani, akwai wannan sanata daga Alabama ko Arkansas ne. Shi ne shugabanci 'yan Republicans wajen kwamitin da suka shirya sha'anin tsaron ƙasa din. Amma sai daga ƙarshe kusan duk sun shirya, sun samu daidaita tsakanin Republicans da 'yan Democrats. Amma Donald Trump ya shiga tsakiya ya hana su, ya hana 'yan Republicans goyon bayan wannan wato shirin na tsaron ƙasa, musamman na tsakanin America da Mexico.
To ya kaga
Ya hana, tun da sun san ko shi wannan, musamman shi wannan senator Republicans din, abin ya ba shi haushi tun da duk an shirya sai yawanci kuma za ga cewa suna goyon bayan wannan shirin. Amma dare ɗaya, rana ɗaya, Trump ya shiga tsakani ya hana 'yan Republicans goyon bayan abin. Kamar yadda Biden yake faɗa, ya yi ne kuma shi ma saboda ya samu abin da zai yi magana wato wajen campaign, ya ce Biden ya ƙi, tun da alamu musamman yadda wannan senator 'yar Alabama ɗin take mai da martani, abin da kawai za su ta magana kenan a kai.
To ya kake ganin martanin da su 'yan adawa suka yi, wanda ita sanita na Alabama ta fito ta yi magana a kai game da batun kan iyaka?
To ai yanzu din, a yanzu haka ma abin da ina sauraron wato mai da martani take ba sun ɗauki abu ne kalilan wanda yake su ba su ga laifinsu ba, kuma dama masu goyon bayan Trump ɗin ba su ga laifinsu ba tunda su suka hana. Da yanzu wataƙila wato shugaba Biden ya riga da ya sa hannu ma kan yarjejeniyar, tunda kamar yadda na ce kwamiti ne da 'yan Republicans da 'yan Democrats suka zauna suka sasanta akan cewa ga yadda za su wa ga matakan da za su ɗauka. To amma Trump ya hana su sai da aka zo ƙarshe abin Trump ya hana su. Kuma dole suka, kamar yadda kowa sani yanzu, wato party Republicans 'yan na Trump ne kawai, saboda haka sai abin da ya ce.
To kana ganin talakan Amerika zai ga kaman Ana yin manufofi da za su taimaki rayuwarsa duba da irin jawabai da shugaban ƙasa yi?
Eh to, ina ga a gaskiya ya yi ƙoƙari wajen kamar yadda ke farfaɗowa tattalin arziki. Amma abu ne wanda yake zai ɗauki lokaci kafin talaka ya fara gani a wato kamar albashin da yake samu, ya fara gani kamar in ya shiga kanti wajen sayan kayan abinci, wato kayan tsadan kayayyaki ya faɗo. Tunda 'yan kasuwa dama duk da cewa akwai wayannan shirye-shiryen, kafin abubuwan wato sauƙin ya sauka zuwa ga talaka zai ɗan ɗauki lokaci.
To madalla, Aminu Yakubu Lame, ɗan Najeriya mazaunin nan Amerika, ke ne mana wannan sharhi. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da dandalin X da kuma Instagram. Yanzu ko ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
Jiya Alhamis ne kawo ƙarshen shekarun da ƙasar Sweden ta kwashe a matsayin 'yar ba ruwana tun bayan yaƙin duniya na biyu, sannan ta zama mamban NATO na 32, yayin da babbar ƙungiyar ƙawancen sojin ƙasashen yamman take tunkarar shekara 3 tun bayan fara mamayar Rasha a Ukraine. Firaministan Sweden Ulf Kristersson ya kai ziyara Washington, inda ya halarci wani taro da aka gudanar don marabtar ƙasar da ke yankin Nordic cikin ƙawancen NATO a hukumance, wanda aka yi a ofishin harkokin wajen Amurka. Biden ya shaida a cikin wata sanarwa cewar a sa'ad da shugaban Rasha Vladimir Putin ya fara mamayarsa a Ukraine a 2022, ya yi zaton cewa zai raunata ƙarfin Turai sannan kuma ya rarraba kawo kan NATO. Sai dai kuma saɓanin haka, a watan Mayu na 2022, Sweden da Finland, ƙawayenmu na kud da kud masu jajirtattun sojoji, sun kafa tarihi bayan da suka buƙaci shiga ƙawancen NATO, kuma yanzu dukkaninsu sun zama 'yan ƙungiyar. A ƙarshe, Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres jiya Alhamis ya yi kira da a tsagaita buɗe wuta a Sudan domin musulmai su samu damar gudanar da azumin watan Ramadana cikin lumana. Yana mai cewa lokaci ya yi da manyan janar-janar ɗin da suke gaba da juna za su ajiye makamansu a daidai sa'ad da matsalolin jin kan da ake fama da su a ƙasar ya kai wani mataki mai munin gaske. Ya ƙara da cewa kamata ya wato daina ƙiyayya tsakanin ƙasashen biyu domin zai kai ga tsagaita buɗe wuta baki ɗaya a faɗin ƙasar, sannan kuma ya yi shimfiɗar da al'ummar Sudan za su samu zaman lafiya mai ɗorewa. Ya ce haɗin kan ƙasar na cikin barazana, kuma akwai manyan haɗuran wato halin da ake ciki ka iya haifar da rashin kwanciyar hankali a yankin, kama daga wato daga yankin Sahel zuwa ƙuryar Afirka da Bahar Maliya.
A gaida Aisha da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Manu.
Tuma Dalla, kada a sha'afa, wannan shirin na zuwa muku ne akan mitoci 16, 25 da 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraren mu a tashar mu ta VOA Africa kan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraren shirye-shiryen mu. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
A ƙarshe dai fadar shugaban ƙasar Najeriya ta tabbatar da cewa tana sana akwai matsalolin tsaro da tsananin tsadar rayuwa kamar dai da kowane ɗan ƙasa ke iya gani kuru-kuru.
Ba za mu taɓa gaya ma 'yan Najeriya cewa babu matsala ko wahala a ƙasar nan ba. Allah ya sani akwai matsala manya-manya, ba irin wanda zaka tashi yau ba ne da matsala gobe ka warware.
Matsaloli ne aka samu wanda yake suka taru.
Nan yau ta haifar da abubuwan da ake gani.
Sai dai malaman da ke shirin shiga watan azumin Ramadan ɗin da za su gabatar da tafsirai sun ce za su mai da hankali ne wajen ganin ƙasar ta gyaru.
Su faɗakar da mutane zanga-zanga ba cikin tsarin musulunci, ba a son abin da zai kawo fitina kaka kusa gare shi.
A ba a nufin cewa malamai kada su suka, amma kuma an kira malamai su guji harzuka mutane ga duk abin da zai kawo ta da zaune tsaye.
Game da raɗe-raɗe rataye masarautun da aka kirkiro a jihar Kanawa kuwa, manyan 'yan siyasar Kanan ne ke gaya wa duniya cewa al'ummar jihar Kano na matuƙar buƙatar waɗannan kujeru.
Ina tabbatar maka mafiya waɗannan mutanen da suka fito masarautar Gaya, da mutanen da suka fito daga masarautar Rano, da mutanen da suka fito daga masarautar Ƙaraye suna so.
Waɗannan faso mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da ke da masu sauraro ɗullu. Shiri na 160 dindin cikin jerin shirye Manuniyan da kan zagaya ko ina don kalato muku labaru. Labarun kuma amma na tsananin tsadar rayuwar da ake gani a Najeriya yasa gwamnatin tarayya ta ce babu yadda za a yi tana ji tana gani ta yi wa 'yan Najeriya shiru. Mai baiwa mataimakin shugaban ƙasa shawarar harkokin siyasa Dr. Hakim Baba Ahmad ya tabbatar da Manuniya cewa matsalolin da ake ganin ana fama da su a Najeriya fa sun taru ne shekaru aru-aru.
Akwai shirye-shirye da yawa wanda wannan gwamnatin take yi. Ɗaya daga ciki shine ba za mu taɓa gaya ma 'yan Najeriya cewa babu matsala ko wahala a ƙasar nan ba. Wannan ba zai yi ba. Allah ya sani akwai matsala manya-manya da na rashin abin da za a ci da na tsaro da gyara tattalin arzikin ƙasa. Kowa ya sani. Mun zo mu yi ma malamai waɗanda za su yi tafsir waɗanda ake ji ake ganin girman su. Na ɗaya, su gaya ma jama'a abin da suka gani fi sabilillahi. Na biyu, su taimake mu su ba jama'a haƙuri. Wannan matsalolin da muke da shi ba irin wanda zaka tashi yau ba ne da matsala gobe ka warware ta. Sannan irin waɗansu abubuwa da muke gani 'yan kwanakin nan, kaga an ce a fasa mota ko a fasa shago a ɗiba, ba halal ba ne. Ba mu ce kada a ce ma jama'a akwai matsala ko a ce akwai inda shugabanci bai daidai ba. Wallahi Najeriya na cikin matsala, amma mun daɗe ana fafake ramin da muka fada a ciki. Fitowa daga ramin da aka daɗe ana haƙawa shine muke so mu fito, kuma fadawa rami ya fi sauƙi da fitowa shi.
Ba ku ganin lokaci ya yi a manta da magana waye jawo matsalar kawai a dushi neman magani?
Ba mu tsaya a ce akan tarihin da ya kawo abin ba, amma kowa ya sani tattalin arzikin ƙasar Najeriya ba yau ya lalace ba, ba jiya ya lalace ba. To gyaran ne ba zai yiwu a yanzu ba sai ka fahimci inda aka ɓannan ta fito.
Karamin ministan noma da samar da abinci a Najeriya, Sanata Sabi Abdullahi kuwa cewa yake a gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi nisa wajen haɓaka harkokin noma da samar da sabbin dabaru.
To alhamdulillah, lallai an zo ai musu bayani. Bayani bisa kan abubuwan da muka riga muka fara yi. A taƙaice mun san wannan ƙarancin abincin da ake samu matsaloli ne aka samu wanda yake suka taru, sannan yau ta haifar da abubuwan da ake gani. To mun nuna musu lallai wayannan matsalolin mun tantance, mun fahimce su, kuma a namu ɓangare muna nan muna ƙoƙari mu ga yaya za a yi a haɓaka aikin noma na shinkafa da masara da rogo. Sannan kuma shirin da muke yi na noman damana da ke gabatowa, a inda kuma aka yi bayani bisa matsalolin misali taki, yadda dalilin da sa taki ya yi tsada, abu ne wanda ƙasar nan take da albarkar shi, amma ana sai da ita cikin kuɗin ƙasar waje. To shi yasa abun ya yi tsada, kuma an kawo wato ƙoƙarin da muke yi na duban yaya za a magance wayannan matsaloli. Sannan a ƙarshe maganar batun tallafi da aka ce a bayar na abinci, muna nan muna tantancewa don shi ma a fito da shi don a samu a raba ma 'yan Najeriya.
Ganin gangarar shiga watan azumin Ramadan ya sa majalisar koli ta harkokin addinin musulunci a Najeriya ta kira taron tattara malaman Najeriya, ta ce babu yadda za a yi malaman su zauna zaman zuru. Babban sakataren majalisar a tarayyar Najeriya, Malam Nafi Baba Ahmad, ya ce majalisar ta tattara malaman addinin ne don ganin sun taimaka wajen kashe dukkanin wata wuta da ake ganin tana nema ta ruru.
Matsalar tsaro da hauhawar farashi da yanayin tattalin arziki ya jefa 'yan Najeriya, da matakan da mu majalisar mu ta ɗauka na tuntuɓan shugabanninmu, mu muka zaɓe su a tsari Musulunci shugaba shine Turawa suka aro public servant, sayyidul qaum khadimuhu. Shugaban al'umma ba wai mai gidansu ba ne da zai tattara kuɗin al'umma ya sa a jihu sai yanda ya ga dama, ko kuma ya dinga ce musu kai kaza kai kaza. So mun tattauna da su, mun ba kuma ba su shawarwari akan matakan da muke gani ya kamata su ɗauka. Ana nuna musu abin da suke bai isa ba, saboda a gaskiya duk wanda ɗan Najeriya, hatta mai halin ma, sai ka fara tunanin alhamdulillah, wanda bai da halin wani irin hali ke ciki, tunda kowa na ji a jika.
Wasu na cewa kamar wannan kiran malamai wani tsari ne ila za a gaya musu su iya bakin su. Kuna so ne malamai su kiyaye kan magana irin halin da ake ciki, ko kuna so su tausasa talaka ne?
Wato ba mu son a tausasa talaka, kuma muna son malamai su faɗi gaskiya. Amma gaskiya su sani al'ulama warasatul anbiya. Dan ko za ka yi nasiha ne, ai akwai koyar yadda addinin mu ya koyar da mu ko kuma mun kira ga babban murya cewa su faɗakar da mutane zanga-zanga ba cikin tsarin musulunci, ba a son abin da zai kawo fitina kaka kusa gare shi.
Sai dai kuma mataimakin shugaban majalisar koli ta harkokin addinin musulunci a Najeriya, Dr. Bashir Aliyu daga jihar Kanawa, ya ce taron majalisar baya nufin wai ko da malamai sun ga an sauka daga kan turba su yi shiru.
A ba a nufin cewa malamai kada su yi suka, domin kamar ɗaya daga cikin abin da aka yi shine kan cewa in gwamnati ta ɗauki wani mataki na janye tallafi, to lallai kada ta yi haka har sai ta san ta shimfiɗa abubuwa waɗanda zai rage raɗaɗi ga wato talakawa da marasa ƙarfi. Saboda haka an kira gwamnati akan ta yi abin da ya dace, amma kuma an kira malamai akan cewa su guji wato harzuka mutane ga duk abin da zai kawo wato ta da zaune tsaye, saboda shi ta da zaune tsaye ba abin da yake haifarwa sai ta da ƙara ta da zaune tsaye. Amma wannan bai nuna kan cewa wato ana da ra'ayi da za a janyo hankalin gwamnati kan ta gyara wani abu ko ta yi wani abu kan cewa ba za a faɗa ba, amma dai a yi shi cikin wato tattaunawa da hanyoyi waɗanda suke ba za su fita daga doka ba, kuma ba za su kai ya zuwa ga tashe-tashen hankali ba, wanda ba abin da yake haifarwa illa lalacewar al'umma baki ɗaya da ƙasa baki ɗaya.
Game da cacar bakin cire masarautun da tsohuwar gwamnatin jihar Kanawa ta Gandu da ta kirkiro kuwa, tsohon ɗan masarjan tare Najeriya Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa ne ke cewa kada dai gwamnan jihar Kano ya dakata shawarar wasu tsiraru.
Mahmud, ina so in faɗa maka magana kirkiro waɗannan masarautu ba wani abu ne sabo ba. Kuma mu kaddarta cewar Ganduje ne ma yi mana su saboda siyasa ba. Saboda tun zamanin wakilci irin na Saba Kinzo muke ta fafutukar mu samu jihar ta Gana. Kuma duk inda muka je muna tafiya ne da maganar neman sarakuna guda uku: Sarkin Gaya, Sarkin Rano, Sarkin Karaye. Saboda haka duk wanda yake ƙoƙari ya saka mai girma gwamna Abba Kabir akan tafarkin cewa izo i rushe masarautun nan, to ina roƙon mai girma gwamna da i duba harkar ta siyasa. Ba kawai wata ƙungiya dan ta zo ta ce ita ba ta so a kirkiro masarautu, ba ta so a yi kaza a yi kaza, sannan gwamnati ta zo ta ce za ta zauna a kai ba. Ta zauna ta yi lissafi, ta yi la'akari da abubuwan da ka iya biyo baya. Ina tabbatar maka mafiya yawan waɗannan mutanen da suka fito masarautar Gaya, da mutanen da suka fito daga masarautar Rano, da mutanen da suka fito daga masarautar Karaye suna so, domin akwai abubuwa da dama waɗanda yanzu sun koma ana yin sa a can, wadda da can sai an zo Kano ake yi.
To duka duka iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan a cikin wannan shiri na manuniya, sai dai kuma kafin mu sallama sai mun sanar da dukkanin masu dafifin dafe mu rafi ko cewa kwanakin da ake keɓe musu fa ƙara ƙarewa suke kullum kwanan duniya, gashi kuma babu damar yin wuru-wuru. Domin kuwa daga juma nan saura kwanaki 1176 ne su yi sallamar sakin kujerun da ake ganin dama da su ne suke ta faman daru. Kuma madadin dukkanin abokan aikin da kan taimaka wajen tabbatar da wannan shiri ya zo muku, musamman dai Mahmud Ibrahim Kwarin jihar Kanawa da Maman Manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo mana da bayanai akan dukkanin abubuwan da kan faru. Ni Isa Loli Kara da kan shirya gabatar ne nake cewa sai kuma mako idan Allah ya sake sada ma cikin wani sabon shirin na manuniya.
To a gaida na Ikara, sai ka ƙara ƙara muna manuniya nan gaba insha Allahu. Yanzu kuma ga nasihar Juma'a.
Sunana Abdullahi Bala Lau. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Annabi ya ce duk wanda ya yaki saboda kabilanci to baya cikin al'ummata.
Kenan musulmi ya ɗauki makami ya kashe musulmi ɗan uwansa bai cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗansu ne kawai suke so su yi amfani da wannan dama su jefa wannan kabilanci don kiyayya da gaba ya shiga tsakanin al'umma. Ana ƙoƙari a haɗa tsakanin Hausawa da Fulani. Hausawa da Fulani nan duk inda ka tashi kuma sauran ƙananan kabilu in za su yi fada sai su ce suna fada da Hausa Fulani. Nan kuma ana so a haɗa Hausawan da Fulani fada wanda dukkanin su musulmai ne. Da haka wayannan abubuwa da yake faruwa ya saba wa karantarwar addinin musulunci. Hatta waɗanda ba musulman ba da ake zaune lafiya da su. Manzo Allah ya ce wanda duk ya tashi ya kashe wanda ake zaman lafiya da su babu gaira babu dalili bai cikin al'ummata. Saboda haka sai musulunci bai yadda ba haka kawai ka faɗawa wanda yake ba musulmi ba don addinin ku ba ɗaya ba. Saboda haka ina addu'a Allah ya sa al'umman musulmi duk inda suke su zama sun yi karatun addini don su gane matsayin addinin musulunci. Allah ya halicce mu kabila kabila, ƙasa ƙasa, dangi dangi don mu san juna. Wanda ya fi daraja da kima a wurin Allah wanda ya fi tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. To mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya zauna da wannan ƙasa ta mu Najeriya lafiya. Zaman lafiyar Najeriya shine zaman mu lafiya. Idan Najeriya bata zauna lafiya ba, babu shakka ba za mu zauna lafiya ba. Saboda haka ina fata su kuma hukumomi za su tsaya duk waɗanda aka samo su da hannu a cikin waɗannan rikita-rikita aka gano su su ke kunna fitinar rashin zaman lafiya, to a kama su a hukunta su. Domin gani gawa ne ya ishi wani tsoron Allah. So da yawa ana samun sakaci, a samu masu laifi a ƙi hukunta su. Wannan ƙara ba da lasisi ne ga masu son su yi laifin cewa ku yi ko kun yi ba abin da za a muku.
To madalla, da wannan ne muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
To baba, a takaicen shugaban Amurka Joe Biden ya buɗe jawabinsa ga al'ummar Amurka kan halin da ƙasar ke ciki da daren jiya Alhamis, inda ya jaddada abin da ya ayyana da demokuraɗiyya na fuskantar barazana a faɗin duniya. Sannan ya yi kira ga majalisar ƙasar ta sahale wa ƙarin tallafin soji ga Ukraine don kare kanta a yakinta da Rasha. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya yi alƙawarin ceto dukkanin ɗaliban makarantar da 'yan bindiga suka sace jiya Alhamis. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin ziyarar gani da ido da jaje da ya kai ƙauyen Kuriga, inda 'yan bindiga suka sace sama da 'yan makaranta 200 yayin da suke shirin shiga aji. Dakarun tsaron ƙasar Rasha FSB ta faɗa a jiya Alhamis cewa ta harbe wani ɗan ƙasar Belarus har lahira, wanda a madadin Ukraine ya yi wato ya yi yunkurin tarwatsa wani ginin, ya tada wani bom a wani ginin gwamnatin Rasha a yankin Karelia da ke arewacin ƙasar. Hukumar ta FSB ta ce mutumin ya yi yunkurin amfani da wani bam da aka ƙera a gida domin kai hari a birnin Olonets, wanda ke da tazarar kilomita 250 daga kan iyakar Rasha da Finland. Jiya Alhamis ne ya kawo ƙarshen shekarun da ƙasar Sweden ta kwashe a matsayin 'yar ba ruwa na tun bayan yaƙin duniya na biyu, sannan ya ta zama mamban NATO na 32.
To masu sauraro, iya abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan shiri na safiya. Idan ku Allah ya kai mu a shirinmu na hantsi, za ku ji maimaicin wannan shiri idan Allah ya yarda. Yanzu a madadin Aisha Mu'azu da ta taya ni gabatar da shirin, da kuma wato Dadi Balawi wanda ya shirya ya bada umarni, da kuma injiniyanmu na wannan lokaci, wato Mr. Kevin. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake muku sallama, amma kada ku manta a shirinmu na rana za ku ji wasu shirye-shirye da za mu gabatar muku, musamman ma akan wannan sako ko kuma jawabi da shugaban Amurka ya gabatar. Amma kafin nan, daga nan Washington DC muke sallama da ku, a huta lafiya.